Dai ni ga ƙaramin waya ta har minti 1 saboda karɓi kira.
Wannan a Sarki Zaki ne za su iya goge.
Saboda an san an rabu da musiba.
Wannan a Sarki Zaki, wannan ne a
Sarkin Musulmi ya yi wa gwamnan Kano murna na rabuwa da zindiki.
Na so ya kawo.
Ba tare da kallon wani abu na
Kai ba sai ka tsayar ba, zan ci gaba kawai.
Na'am.
Gama.
Ka yi rubutu?
A na yi aika danna kawai.
Na fa.
Game da zama, ba Da ni aka yi zaman nan a yau tun da farko har ƙarshe, kuma ba shakka an tattauna kan yaya magana zama, a zauna da shi ko ba a zauna ba.
Yana.
To a cikin malaman namu gaba ɗaya an samu rabuwa guda biyu: wasu sun ce a zauna da shi, wasu sun ce ka a zauna da shi. Kuma amma kowanne jama'a, abin da suna magana nan, kowanne da aka duba za ga akwai abin kalla, akwai dalili a ciki. Masu cewa ka a zauna da shi suka ce mutumin nan fa zagin manzan Allah ne. Yanzu wanda ya zagi manzan Allah sai kuka tsaya ka ce a ina dalilin na zagin ne, kai kana ni na karewa, kai kana tabbatarwa. Ai wannan aiki Allah ne bai gaya mana ba. Wala in sa'altum la yaquluna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Sai Allah ya ce me? La ta'tadiru. Ba ma hanzari, ba karɓar hanzari. Qad kafartum ba'da imanikum. Saboda haka wanda zai zagi manzon Allah hukuncin sa kisa ne kai tsaye, ba wata magana. Saboda haka zama da shi ba ta da wata fa'ida, kisa ne a hutar da musulmai sharrinsa. Wannan shine kaulin da aka yi a gaban shi wannan a yau. Su kuma masu cewa a zauna da shi suka ce ai abin da ya sa saboda za a bar wani tabo a cikin zuciyar mabiyansa, za su dinga ganin wannan jawabi da shi ne faɗa yanzu. To amma abin da aka ba su amsa shine mutanen da suka kawo mana musifu a cikin ƙasar mu ta Najeriya, mafi yawancinsu duk an zauna da su, amma wannan zaman da su bai hana mabiyansu cikin wannan tashin hankali ba. Misali kamar shi Muhammad Yusuf, kaga an zauna da shi daga ɓangarori daban-daban, amma wannan zaman ya yi fa'ida yau? Carki hanyar suna nan fi dubiyan nihim ya amuna. Haka shi ma wannan ko an zauna da shi yanzu ba ake ba mu labari cewa an yi waya da shi da kansa ya ce an kure shi, ba zai iya ba, an kaza an kaza, su a wurin su an kure shi. Saboda wannan kusan ne zai gaya mana cewa wato kowanne yana da wuta a cikin magana shi ne a ko an zo an zauna, ai duk wannan shirma kuma da abin da ke magana, alhamdulillah, ga malamai nan da akwai ga shi a wajen ga dama na da hakuna, alhamdulillah, za kuna ne a wurin an gane ko ba a wani motsi sai sun motsa. Saboda ba mu da buƙatar wani abu da a bashi amsa. Mutumin nan ba shakka mu ya cuce mu da girma hukuncinsa. Wallahi billahi la ilaha illa huwa, ban taɓa jin wani zagi manzon Allah ya ban taɓa ji ba. Kai wannan kilifin da yake yawo, billahi la sa wato salasatu arba'in ne aka haɗa abin gida huɗu, aka kashi ɗaya aka ɗauka. Saboda mu auna jama'a, ina maganar jingina luwaɗi? Ai ba shi a ciki ko.
Wannan magana.
A ina zuwa ya wayannan abubuwan ai duk ba mu amma kowanne abin da suke saboda ne dan me za a zo a ce wai sai an zauna da wani? Yanzu lokacin da aka zauna da shi ya sake ɓantar maka irin wannan abu da zai faru? Dama shi to ai to me ba iyayen mu da suka rasu jama'a suna ganin alƙawarin layi, ka yarda cewa kai maƙaryaci ne, zagin manzon Allah kai. Ya yarda ya fito ya faɗa ƙarara, sannan kuma a zartar da hukuncin kisa. Wannan shi ne wannan buƙata. Masallacin sa musu da a je a bushe masallacin. A mai da shi dama event center, event center ne, a je a rushe baki ɗaya.
Mayar da wannan na Annajul Hamid.
Idan sauran sai ya gama, to taro ya tashi.
Dama saƙon kusan gundarin sa Malam Baba ya.
Dukiyoyin da su sani akan wannan mulkin.